Da ya ɗauki kuɗi ya miƙa ya ce a bashi taba, me ya yi? Ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Mutumin da ya ba da kuɗi ya ce a bashi giya, ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Mutumin da ya ba da kuɗi ya ce a bashi ƙwaya, ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Sigari, hatta su kansu masu yin sigarin suna rubuta a cikin kwalin "Is dangerous to your health", haɗari ne ga lafiyarka. Sai mutum ya ba da kuɗi ya ce ba damuwa, kai ga kuɗi, malam Bature, je kai shagalinka. Shi kuma a bashi taba da lalata masa huhu, da ta ja masa masifa, har mutuwa wadda tana sawa. ‘Yan uwa masu girma, sannan a waɗansu masu bincike, lalacewan ƙwaƙwalwa shine shaye-shayen ƙwaya. Allah maɗaukaki yana cewa a wala tulqu bi aydikum ila tahluka, e kar ku jefa hannunku a cikin abin da zai halakar da ku. Mutum ya san wannan abu zai cutar da shi, amma sai ɗauka sai ya sha. Mai shan giya, mai shan taba, mai shan ƙwaya, babu wato abin da ke lalata ƙwaƙwalwa na biyu irin wannan. A bayan baƙin jahilci, to sai irin waɗannan shaye-shaye. Allah yana faɗa cikin Suratul Nisa'i, yana cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku. Wanda yake shan ƙwaya ko yake shan giya yana so ya kashe kansa ne. Allah kuma ya hana wannan. Kuma Allah yana cewa a dai cikin Suratul Nisa'i din, wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ka musanya, ka ba da abu mai kyau, kai kuma a baka mai cutarwa. Mutumin da ya ɗauki kuɗi ya miƙa ya ce a bashi taba, me ya yi? Ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Mutumin da ya ba da kuɗi ya ce a bashi giya, ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Mutumin da ya ba da kuɗi ya ce a bashi ƙwaya, ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Sigari, hatta su kansu masu yin sigarin suna rubuta a cikin kwalin "Is dangerous to your health", haɗari ne ga lafiyarka. Sai mutum ya ba da kuɗi ya ce ba damuwa, kai ga kuɗi, malam Bature, je kai shagalinka. Shi kuma a bashi taba da lalata masa huhu, da ta ja masa masifa, har mutuwa wadda tana sawa. ‘Yan uwa masu girma, sannan a waɗansu masu bincike a ƙasar England sun gano cewa shaye-shaye yana sabbaba cututtuka guda 68 daban-daban. Cututtuka 68. Duk mutumin da yake shaye-shaye, to yana iya kamuwa da ciwo ɗaya ko biyu daga cikin cututtuka 68. Mai riban wannan? Wani mai bincike a Faransa ya ba da sakamakon cewa a shekara ta 1955 ya wani bincike na mutuwa da aka yi mutum 1,700, ya yi bincike a kansu, sai ya fahimci duk sun mutu ne a sakamakon shaye-shaye. Ko ya sha giya ya ja ya haɗari, ko wani ya sha giya ya kashe wani, ko wani ya sha giya a hantarsa ta lalace ko huhunsa ya lalace. Saboda haka dai mutuwa mutum 1,700 sun mutu a sakamakon shaye-shaye.
Wannan a shekarar 1955 kenan. To a yanzu idan aka yi bincike, nawa za a samu? Mu duba yadda yara suke shaye-shaye. Yanzu shaye-shaye a cikinmu musulmai ya zama wanda gidansa bayi da yaro ko ƙwaya ɗaya mai shaye-shaye, to shi ne ya fita zakka, shi ne ya fita zakka. Kusan su ne ba su da yawa, kusan kan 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 ake. Idan masu shaye-shayen ba su fi yawa ba, to da kaɗan za su gaza wanda ba sa yi. Me wannan? Wace irin masifa ce wannan? Yaro ya zama cewa babu abin da yake adawa da shi sai kwakwalwarsa, sai hankalinsa. To mu koma kan wancan na farko da me yake kare lafiyan ƙwaƙwalwa. Duk abin da za ka ba mu yaro, an baka ba shi ilimin addini ba, ya san Allah, ya san Allah ne halicce shi, shi ne da ransa, ya halicce shi ne don ya bauta mishi. In yaro bai samu wannan ilimin ba, to zai iya zama ya sha ƙwaya idan bai samu duniya yadda yake so ba. Mafi yawancinsu abin da yake sa suke shan ƙwaya shine duniyar da suka sa buri a kanta ba su samu yadda suke so ba. Kuma tun da babu ilimin addini, sai ce bari ya sha ƙwaya, ko mutuwa ma ya huta. Ya za a mutu a huta da ƙwaya? Saboda haka yan uwa, wannan su ne manyan musibu da al'umma suke fuskanta a yau. A ɗaya ne wanda wannan abu bai shafe shi ba. Muna fata Allah kare mana zuriyarmu. Abu na ƙarshe shine, bayan ƙwaya, yara suna nan suna kutsawa cikin wato miyagun ƙungiyoyi na jini wanda sun ɗora makansu akan sai sun yi kuɗi. Sun yi watsi da sana'a, suna ganin babu wani abin alheri a duniya illa a samu kuɗi. Wanda ya samu kuɗi shi ne ya samu duniya, wanda bai samu kuɗi ba bai samu komai a duniya ba. Saboda haka hatta shi kansa karatun ba ana yin karatu ne don a ƙware a fahimci wani abu ba, ana yin karatu ne domin a yi kuɗi. To idan kuɗin bai samu ba kuwa, to sai a dinga bin hanya ta da babu tsoron Allah. In ya yi sata, daɗi zai ji shi a gurinsa. Ana kutsa cikin bankunan mutane, ana musu sata, ana shiga ƙungiyoyi na tsafe-tsafe, ana yin wato ana lalacewa, ana zuwa ana kashe hatta iyaye. Iyaye da dama a yanzu suna nan suna jin tsoron 'ya'yansu, saboda sun san suna neman rayukansu. Sun tara dukiya kuma ba su tarbiyyantar da 'ya'yan ba. Yanzu 'ya'yan sun koma suna neman rayuwarsu. Wannan masifar duk ya samu ne a sakamakon ɗauki hankalin 'ya'ya daga karatun addini, aka ba da ƙarfi gaba ɗaya akan karatun zamani. Karatun zamani ba shi ke sa tsoron Allah ba. Duk wanda gan shi da tsoron Allah, ya samu tsoron Allah ne ta hanyar karatun addini. Amma babu karatun zamani da za ka karanta ya koya maka tsoron Allah. Geography ne ko science ko maths, wanne ne zai koya maka tsoron Allah? Za ka koyi tsoron Allah ne ka karanta Qur'ani ko tauhidi ko fiqihu, a nan za ka koyi tsoron Allah. To yara ba a kai su wannan ba, ba abin da suka sani a nan, ina za su ji tsoron Allah? Saboda haka yan uwa, wannan shine amanar da ke kanmu. Na huɗu, ‘ya'yanmu mu koya musu wato tarbiyya ta kare hankali. Kare hankali ko shine ta ba su ilimin addinin Musulunci. Babu laifi idan mun ba su ilimin addini, mu ba su ilimin wayewar kai na zamani kuma, domin su san duniya, san inda za su shiga, san inda za su fita, kansu a waye yake. Gwargwadon abin da ka sani, gwargwadon wayewar kanka. Yanzu wannan waya kawai, waya, idan ka ɗaga waya yanzu, wani ya fi wani ilimi a kanta. Gwargwadon iliminka, gwargwadon buɗe wayarka.
To saboda haka a babu laifi a yi ilimin duniya, amma sai an fara yin ilimi na addini, domin shi ne Allah zai tambaye ka a kai, kuma shi za ka bauta ma Allah a kai. To muna fatan Allah Maɗaukaki ya taimaka mana.